إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 6 ga watan Rajab, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya da 6 watan 1 shekara ta 2025 miladiya. Ci gaba da karatu a cikin wannan littafi Al-Madkhal fi Tarihi Sunna na al-Ustazu Doktor Hani Ahmad Faqih hafizahullah, wanda wannan karatu shine karatu na 60 a jerin karatuka da muka yi a wannan littafi. A karatunmu da ya gabata muna cikin fasali ne da malam yake bayani akan hidima da aka yi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan karni na uku har zuwa yau, wanda ya ambaci littafai da yawa waɗanda aka ambata, wanda aka wallafa su a fannoni da yawa na ilimi, kama daga abin da ya shafi kutub na asbabu wurudil hadith da kutub na shuruh wanda suke fi garibil hadith, wanda suke bayani akan sharhi na kalmomi na bakin kalmomi na hadisi, da kutubun nasikh wal mansukh, waɗanda wannan duk mun yi bayani a kansu. Karatunmu na yau zai tashi daga kan الثامن عشر كتب الأحاديث القدسية, littattafai da malam zai ambata wanda aka yi bayani akan hadisai kudusi. In aka ce alhadithul kudusi, shine hadisai ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake rawaitowa daga Allah subhanahu wata'ala. Kenan su ɗin maganan Allah ne, ba ma sai dai yana da bambanci da Alƙur'ani ta fuskoki da yawa. Na farko, Alƙur'ani kamar yadda muka sani duk harafi ɗaya idan bawa ya karanta yana da lada 10, saɓanin hadisul kudusi wanda bayi da wannan darajan, bayi da wannan falalan. Ha kuma al-ahadithul qudusiyya ana rawaito su da ma'ana. Wani lokaci za ka ga hadisi ne kudusi amma ya zo a wasu gurare lafuza mabambanta. Yanzu misali in ka ɗauki hadisin ana ma abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani, in ka bibiya hadisin zaka samu an rawaito shi da lafuza wanda suke mabambanta, kuma shi ma hadisul kudusi ne. Amma Alqur'ani babu wannan. Alqur'ani lafzuhu wa ma'anahu min Allah, da lafazinsa da ma'anansa duka daga Allah ne. Tare da cewa shi alhadithul qudusi malamai suke cewa gaman Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin a cikin littafin sana Al-Qaulul Mufid, sharhi da na Kitabut Tauhid, yayi bayani akan bambance-bambance da ke tsakanin al-ahadithul qudusiyya da Alqur'ani. Ciki ya ambaci cewa al-ahadithul qudusiyya lafuzansu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne, cewa wahayin ake yi wa Annabi, wahayi na ilhama. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma sai ya abbara su waɗannan maganan Allah subhanahu wata'ala. Duk da wannan ba kuma ana maganan, domin wannan duka bambance-bambance ne da ke tsakaninsu da Alƙur'ani, domin Alƙur'ani wannan lafazinsa daga Allah ne, haka ma'anansa ma daga Allah subhanahu wata'ala ne, lafzuhu wa ma'anahu, ba don kuma saboda raddi ma su 'yan asha'ira, domin 'yan asha'ira suna cewa lafazin Alƙur'ani ba daga Allah subhanahu wata'ala ba ne, duka daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Suna cewa Ƙur'ani ibara ne ko hikaya an kalamillah, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana hikaito mana maganan Allah ne a cikin Alƙur'ani. Kenan lafuzan wannan ba na Allah ba ne, in ji su da faɗa su 'yan asha'ira da 'yan kullabiya. Waɗannan yana daga cikin maganganu da aka samu daga gare su.
Wanda hakan ƙoƙarin kore ma Allah subhanahu wata'ala magana ne, saboda babu wani maganan da ake kiransa da suna magana wanda yana ɗauke da ma'ana kawai babu lafazi, wannan babu shi. Duk wani abin da za a kira shi da sunan magana, to dole ya ɗauki lafazi kuma ya ɗauki ma'ana. To amma su waɗannan sun saba ma minhaji na salaf wajen tabbatar da maganan Allah subhanahu wata'ala, sai suka tabbatar da maganan Allah cewa babu lafuza a ciki, babu harufa, babu sauti. Haka kuma idan muka duba, Imam Muhammad bin Salih Al-Uthaymin yake cewa da a ce Alƙur'ani lafazinsa da ma'anansa duka, afwan, hadithul qudusi, yake cewa da a ce duka lafazinsa da ma'anansa duka daga Allah ne, to da ya fi Alƙur'ani, saboda Alƙur'ani Annabi sallallahu alaihi wasallama wahayin da yake masa na Alƙur'ani akwai wasiƙa. To saboda haka wannan kaɗan daga cikin abubuwan da malamai suka ambata wanda yake bambance-bambance tsakanin Alƙur'ani da kuma alhadithul qudusiyya, wanda kuma yana daga cikin abin da malamai suke ambata cewa yushtaratu fi ithbatihi at-tawatur, shi Alƙur'ani cewa an sharɗanta kafin a tabbatar da wani ƙira'a cewa sai an same shi an rawaito shi mutawatir. To amma wannan hadisul qudusi bai da wannan sharaɗin, ko akhbar ahad ne, in batukan ya inganta zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai amsa al-hadithul qudusi. Yake cewa kutubul ahadithul qudusiyya hiya al-kutubul lati jama'at ma warada min al-hadith al-qudusi an an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace shine su ne littafan da aka tara hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rawaito daga Allah subhanahu wata'ala. Kamar yadda muka ambata cewa akwai hadisin da ake rawaitowa maganan sahabi, akwai hadisin da ake rawaito shi maganan tabi'i wanda za a rawaito daga tabi'i, akwai kuma hadisi da ake rawaitowa marfu'i maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai kuma al-qudusi. Ina akwai al-mawquf, akwai al-maqtu', akwai kuma al-marfu', akwai kuma al-hadithu al-qudusi. Wanda aka ce al-maqtu' wanda ake danganta shi zuwa ga tabi'i aw man dunahu. Idan aka ce al-mawquf shine hadisin da ake danganta shi zuwa ga sahabi, sai kuma al-marfu wanda ake danganta shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma al-hadithul qudusi shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake isnadin sa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wanda muka ce wani lokaci ana iya samun ɗaiɗaikun hadisai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake rawaitowa daga sahabbansa, kaman hadisi na Tamimud Dari wanda ya rawaito kissa na Jassasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rawaito wannan hadisin daga Tamimud Dari, domin Tamimud Dari shine ga wannan ita wannan shine ya zo da wannan kissan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yarke rawaitowa daga Tamimud Dari cewa ya bashi labari. Amma duk da cewa duk wani abin da sahabi zai yi ba zai zama tabbataccen abu ba sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi. Amma da yake cewa yana daga cikin nau'uka da aka samu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rawaito daga su sahabbansa. Qala yake cewa wal ahadithul qudusi huwa ma rawahu wa adafahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ila rabbih azza wa jalla biqawlihi qala Allahu azza wa jalla aw yaqulu Allah ta'ala. Yace hadithul qudusi shine hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rawaito shi ya jingina shi zuwa ga Allah subhanahu wataala wajen cewa qala Allahu azza wa jalla, ya ce Allah ya ce, aw yaqulu Allah ta'ala, ko kuma ya ce Allah subhanahu wataala yana cewa. Wa yuqalu lahu aidan, kuma ana ce masa al-hadithul ilahi, ko ka ce al-ahadithul qudsiyya, ko ka ce al-ahadithu al-ilahiyya, wal hadithur rabbani, duka ana kiransa da waɗannan sunaye. Ka hadithi Abi Dharr radiyallahu an, kamar hadithin Abu Dharr al-Ghifari, Allah ya kara masa yadda, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ma yarwihi an rabbihi azza wa jalla annahu qala, Cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake rawaitowa daga Ubangijinsa, lallai Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, lallai ni na haramta zalunci akan kaina, wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu, kuma na sanya shi haramun ne a tsakaninku, saboda haka kar ku yi zalunci. Kenan wannan hadisin idan muka duba, na farko hadisul qudusi ne kamar yadda malam ya kawo misalinsa. Na biyu, Allah subhanahu wata'ala yake cewa inni haramtu zulma ala nafsi, lallai na haramta zalunci akan kaina. Wa malamai suka ce akwai wata latifa ta aƙida a cikin wannan, wato akwai abinda malamai suke raddi ma sha'ira da wasu cikin firak na 'yan bid'a da wasu cikin wayanda suke 'yan Hanafiya, wanda su ma suka tafi tare da asha'ira akan wannan aƙidar, akan matsala ta at-taklif bima la yutaq, at-taklifu bima la yutaq, abinda cewa shin Allah subhanahu wata'ala yana kallafa ma bayi abinda ba za su iya ba, ko kuwa duk abin da ya kallafa musu abinda za su iya ne kawai Allah subhanahu wata'ala ya kallafa musu? Shin kuma bayan abin da ya kallafa musu, sauran abin da bai kallafa musu ba cewa ba za su iya ba ne? To duk da matsalar ita ce, shin Ubangiji yana kallafa ma bayinsa abin da ba za su iya ba? Wanda Ahlus sunna wal jama'a sun tafi akan cewa Allah subhanahu wata'ala baya kallafa ma bayinsa abin da ba za su iya ba. Duk abin da ya kallafa musu za su iya yi. Yanzu kama daga kan wajabta salloli da aka yi so 50 a karon farko da Allah subhanahu wata'ala ya yi akan al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya san za su iya ne. Shi yasa yana daga cikin intikadi da malamai suka yi ma Imamu Tahawi a cikin littafin na Aqidatu Tahawiyya, da yake cewa abinda Allah subhanahu wataala ya kallafa musu shine iya abinda za su iya yi, wanda ya kallafa musu sallah so 50 a karon farko, wanda wannan ma ya san cewa za su iya yi. Haka aka yi ta rage shi ya koma so 5. To so 5 ɗin ma kamar yadda muke gani a cikin bayi ba kowa yake iya yi ba, amma me bawa zai iya yi, bawa ba zai iya yi ba. Shi yasa wannan ita ce dai a taƙaice aqida ta Ahlus sunna wal jama'a akan wannan matsalan. Amma asha'ira sun saba, asha'ira sun saba akan wannan matsala din. Suka zo suka ce Allah subhanahu wataala yana kallafa ma bayinsa abin da ba za su iya ba. Akan wannan suka ce ya kallafa wa Fir'auna ya yi imani, bayan ya san cewa Fir'auna ba zai taɓa iya yin imani ba, amma ya aika masa Annabi Musa alaihi salam da Annabi Harun, yake ce musu idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Suke cewa wannan magana da Allah subhanahu wataala yake faɗa ma Annabi Musa alaihi salam da Annabi Harun, ya san cewa Fir'auna an kallafa masa abin da ba zai taɓa iyawa ba, da irin su Abu Lahab. Suka ce duk Allah ya kallafa musu su yi imani, amma ya san cewa ba za su iya yin imani ba. Akan wannan asha'ira suke cewa hatta abin da yake a ƙudura na ɗan adam ma ba zai iya ba, suke cewa Allah yana iya kallafa wa mutum wannan. Misali ɗaga dutse, a ce wani dutse ƙatoton dutse, Allah yana iya kallafa ma bayi cewa su ɗaga shi daga wannan gurin, a kallafa ma bawa. Suke cewa hatta tashi sama, Allah yana iya kallafa ma bayi cewa su iya tashi sama. To duka wannan yana daga cikin maganganu da aka hikaito daga su asha'ira, maganganu ne da suka faɗa, yana a cikin littafansu. Haka hatta 'yan Hanafiya mafiya yawansu su ma akan wannan aƙidar suke. Wasu daga cikin malamai suke cewa hatta shi ma Abu Hanifa rahimahullah an hikaito wani abu da ya yi kama da wannan a cikin maganganunsa. To amma dai magana ta wacce take ana Ahlus sunna wal jama'a shine Allah subhanahu wataala baya kallafa ma bayi Abin da yake ba za su iya ba. Duk abin da ya kallafa musu za su iya ne, shi yasa ya kallafa musu wannan nau'uka na ibada. Akan wannan, su waɗanda suke 'yan bid'a suna kore ma Allah subhanahu wata'ala siffofi. Daga cikin siffofin da suke kore masa akwai siffa ta ƙudura, iko. Allah subhanahu wata'ala shi mai iko ne akan dukkan komai. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. To idan muka duba anan, Allah subhanahu wata'ala ya ce na haramta zalunci akan kaina. Kenan me? Allah subhanahu wata'ala yana da ƙudura da ya iya siffantuwa da siffan, amma me? Ya haramta ta akan kansa. Duk wanda zai ce misali ya haramta ma kansa abu, to yana iya yin abun. Misali yanzu in na zo na ce na haramta wa kaina tashi sama, ƙarya nake yi, saboda dama ba zan iya ba, ba zan iya tashi sama ba. Ɗabi'a na halitta na ɗan adam bai da fiffike da zai yi tashi, saboda haka ba za ka iya cewa kanka ka haramta wa kanka ba tashi sama, saboda dama baya daga cikin abin da za ka iya yi. To amma Allah subhanahu wataala yake cewa inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta zalunci akan kaina. Me yasa? Saboda hikiman Allah subhanahu wataala cikin halittu ya sanya ya haramta wa kansa zalunci, kuma ya sanya shi haramun ne a tsakanin bayi. Yace fala tadhalamu, yace kar ku yi zalunci. Yace wa ammatul ahadithil qudusiyya taduru hawla at-targhibi fi a'malil khairi wal fada'il wat tarhibi min a'mali ash-sharri war rada'il. Yace mafiya yawan hadisul qudusi yawancinsu suna kewayawa ne cikin hadisai da aka rawaito na kwadaitarwa cikin aikata wasu ayyuka wanda suke na alkhairi da ayyuka wanda suke na falala, da kuma tsoratarwa daga ayyuka na sharri da munanan ayyuka, wato mafiya yawan hadisul qudusiyya. Wa min al-ulama alladhina afradu al-ahadith al-qudusiyyati bit-tasnif, daga cikin malamai waɗanda suka ware littafi na musamman suka wallafa domin bayani akan irin ahadithul qudusiyya, hadisai da aka rawaito na maganar Allah subhanahu wata'ala, daga cikinsu akwai al-Sheikh al-Muhaddith Nuruddin Ali bin Sultan al-Qari al-Harawi al-Makki, haythu jama'a kitaban sammahu al-ahadithul qudusiyya al-arba'iniyya, wanda sunan littafin su kenan al-ahadithul qudusiyya al-arba'iniyya. Iktasara fihi ala 40 hadithan min al-ahadithul qudusiyya. A cikin littafin ya kawo hadisai guda 40 ne, wanda dukkan su ahadithul qudusiyya ne, kama huwa zahirun min unwanil kitab, kamar yadda idan muka duba unwanin littafin shi ma abin da yace kenan al-ahadithul qudusiyya al-arba'iniyya, kenan hadisai ne guda 40 ya kawo a cikin. Yake cewa tubi'a bi akthara min tahqiq, an ɗabba littafin an buga shi gurare da yawa da tahqiqi wanda yake mabambanta na wasu malamai. To sai littafi na biyu yace akwai littafin al-muhaddith al-sheikh Abdurrauf al-Manawi, wa samma kitabahu al-ithafatu as-saniyya bil ahadithi al-qudusiyya, ذكر فيه ما وقف عليه من الأحاديث القدسية. Ya ambata a cikin littafin hadisai da ya samu waɗanda suke ahadithul qudusiyya almarwiya an khairil bariya, wanda aka rawaito su daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, murattaban ala hurufil mu'jam, wanda an jera waɗannan hadisan akan huruful mu'jam, wato an fara daga ba alif summa ba thumma ta thumma tha har zuwa ƙarshe. Wa qad jama'a fihi 72 wa mi'atai hadithin, hadisai guda 272 ya saka a cikin littafin, ma takrijiha min masadiriha alhadithiyya, tare da takrijin waɗannan hadisai daga littafin da aka fitar da su, bi ikhtisar, a takaice. Wa minha ma huwa sahih wa da'if wa munkar wa mawdu', cikin su akwai sahihai, akwai kuma da'ifai, akwai munkar, akwai mawdu'i, wato akwai hadisai na ƙarya wanda aka danganta su aka ce maganan Allah ne, wanda kuma bai tabbata cewa maganan Allah subhanahu wata'ala bane. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilai da ya sa muka faɗa cewa bambance-bambance da ke tsakanin Al-ahadithul qudusiyya da kuma Alqur'ani. Yace wal kitabu matbu', littafin an buga shi bi tahqiqi Abdul Qadir Al-Arnaut wa Talib Awad, da tahqiqin Abdul Qadir Al-Arnaut da kuma Talib Awad, da tahqiqin su waɗannan malamai aka buga littafin. To sai kuma na uku akwai as-sahihul musnad min al-ahadith al-qudusiyya li Sheikh Mustafa Al-Adawi Al-Misri, na ɗaya daga cikin malamai wanda suke 'yan Misra, wanda mu'asir ne shi, ɗan zamani ne. Jama'a fihi 85 wa mi'ati hadith, ya sanya hadisai guda 185 mimma thabata indahu, wanda hadisai da suka tabbata a gurinsa cewa hadithul qudusiyya ne, duna ay yubayyana in kana qasada bi hadha al-adad isti'abu ma sahha ladayhi aw annahu qasada jam'a jumlatan minha fahasb. Cewa bai yi bayani a cikin littafin cewa yana ƙoƙarin ya game dukkan ahadithul qudusiyya ne, ko kuma ya yi ƙoƙarin haɗa wanda suka inganta ne kawai a cikin littafin, bai yi bayani a cikin muƙaddima na littafin ba. Kenan dai kusan abin da ya yi kawai mujarradul jam', kawai mujarradin tara kawai hadisai ne ƙudusiyya ya yi, ba tare da bayanin cewa iya ingantattu ba ne ya kawo, ko kuma ya yi ƙoƙarin haɗa a hadithul qudusiyya wanda aka rawaito su daga Allah subhanahu wa ta'ala. To bayan nan sai malam ya shiga wani nau'i at-tasi wa ashar, ya ce kutubul mukhtasarat, wato littafai waɗanda aka wallafa su wanda aka yi iktisarin hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka wallafa su, wato littafai da aka yi iktisarin su. An yi iktisarin misali Sahih Bukhari, lura da hajimin littafin, girmansa. To sai ya kasance Imam Bukhari wani lokaci a cikin babi ɗaya zai ambaci hadisai da yawa. To sai aka samu wasu daga cikin malamai suka zauna sai su duba hadisan da Imam Bukhari ya kawo, wanne ne al'asl a babin. Akwai wanda Imam Bukhari zai ambace su lishawahid ko lilmutaba'at, amma akwai madogaransa a babin, sai ya taƙaita iya wannan hadisai din, sauran sai ya shafe sauran hadisan tare da shafe isnadi na waɗannan hadisan duka, zai iktisari, zai kawo su a taƙaice. Haka kuma idan Imam Bukhari ya ambaci hadisin abwab mabambanta, ya kawo hadisin ababu kaza, ya kawo ababi kaza, ya kawo ababi kaza, to ana samun inda Imam Bukhari ya ambaci hadisin bi akmalihi. Yau Imam Bukhari ko da zai yi taqdirin hadisai ya yanyanke shi a babi mabambanta, to akwai inda za a samu ya ambace shi gabaki ɗaya. To sai ya ƙoƙari ya haɗa wannan hadisin ya ambace shi a guri ɗaya bi akmalihi. To yake cewa sabaka an qaddamna bi anna kathiran min ulama'i ma ba'da al-qarn ar-rabi', yake cewa kamar yadda yayi bayani a baya cewa malamai da suka zo bayan karni na huɗu, ghalaba ala mu'allafatihim al-jam'a wat tartib aw al-ikhtisar wat tahdhib li kutubi man taqaddamahum, cewa aikin da suka fi shine hada hadisai da kuma rattaba hadisan, jera su, ko kuma iktisari na hadisan, a takaita hadisan ba kamar yadda shi mu'allif ɗin ya kawo a littafin ba, ko kuma a tace hadisan da suke ciki, wato a ambaci wanda suka fi mahimmanci. Wa min jumlatil kutubi allati uniyat bi iktisari kutubil mutaqaddimin, malai yake cewa daga cikin littafan da aka ba da kulawa wajen takaita hadisai wanda aka wallafa daga cikin littafan hadisai na magabata, akwai at-tajridu sarih li ahadithi al-jami' sahih. Akwai wani littafi da ake ce masa at-tajridu sarih na hadisai da aka rawaito na Sahih Bukhari li Ahmad ibn Ahmad ibn Abdul Latif al-Sharji al-ma'ruf biz-Zabidi, wanda an fi saninsa da Imam Zabidi. Shi yasa littafin an fi ce mata at-tajridu sarih na Imam Zabidi, wanda nisba ce zuwa wani gari a Yemen da ake ce masa Zabid, sai ake danganta shi zuwa ga wannan garin. Ikhtasara sahih al-Imam al-Bukhari, yayi ikhtisari na littafin saye na Imam al-Bukhari fi aqal min rubu'ihi, wanda bai kai ma 1 over 4 na littafin ba.
Wato cikin wani mujallad ne haka, duk da yana ɗan hajim, amma hajim ɗinsa ba babba bane sosai. Ma harfi al-asanid, ya shafe isnadin, wal mutunil mukarrara, da kuma matanin da Imam al-Bukhari ya ambace su ya maimaita, duka ya shafe waɗannan. Wa qad shara hadha al-mukhtasar ghayru wahidin min ahli al-ilmi. Daga an samu da yawa daga cikin malamai sun yi sharhin wannan littafin, domin cikin muktasarat da aka yi na Sahih Bukhari babu littafin da ya kai at-Tajridus Sarih na Imam Az-Zabidi. Daga cikin waɗanda aka samu suka yi sharhin littafin akwai Abdullah ibn Hijazi Ash-Sharqawi Al-Azhari fi kitabin sammahu Fathul Mubdi bi sharhi Mukhtasar Az-Zabidi, wanda sharhi ne da na littafin At-Tajrid as-Sarih. Haka akwai kuma Muhammad Siddiq Hassan Khan Al-Qanuji Al-Hindi, wanda shi ma yayi sharhin wannan littafi At-Tajrid as-Sarih na Imam Az-Zabidi fi kitabin sammahu Aunul Bari fi sharhi Mukhtasar Sahih al-Bukhari, wa kilahuma matbu'. Dukkan su an buga waɗannan littattafan. Wanda akwai wani daga cikin malamanmu, Sheikh Abdulrazzaq ibn Abdul Muhsin Al-Abbad, wanda shi ma ya yi sharhin wannan littafi. Wallahu alam, ba zan iya sani ba ya kammala ko bai kammala ba, amma dai ya yi sharhin, ya fara sharhin littafi na Tajridus Sarih na shi Imam Zabidi, saboda littafi ne mai mahimmanci sosai, musamman daga cikin littafai da aka yi iktisar na littafan hadisi. To bayan nan akwai kuma wannan da aka samu suka yi iktisar na Sahih Muslim, shine yace athani talkhisu Sahihi Muslim. Akwai wanda suka yi talkhis na Sahih Muslim lil Imam Abil Abbas Ahmad ibn Umar Al-Qurtubi, wanda yayi talkhisi na sahih na Imam Muslim. Hadafa fihi asanid al-hadith ma al-ibqa'i ala sahabi, duka isnadin zai shafe na hadisi, kawai abin da zai bari shine zai bar sunan sahabi. Kama hadafa al-mukarrar min al-ahadith, duk wani hadisin da ya maimaitu a littafin zai shafe hadisin. Wa zakara fi mawdi'in wahid, sai ya ambaci hadisin kawai a waje guda. Idafatan ila tarjamatil abwab bi anawina wafiya daqiqa, tare da kuma ya ƙara da tarjama da yi wa abwab, wato babi babi da aka kawo a cikin littafin cikin Sahih Muslim, yana ba da muhimmanci sosai akan wannan. Wa qarshara hadha at-talqis al-muallif nafsuhu, shi da kansa malamin da yayi talqisin, shi da kansa yayi sharhin littafin, fi kitabin nafis matbu' unwanuhu al-mufhim lima ashkala min talkhisi kitabi Muslim. Yayi sunan littafinsa kenan na shi Ahmad Ibn Umar al-Qurtubi. Yace qala al-Hafiz Ibn Kathir, Ibn Kathir rahimahullah yake cewa fihi ashiya'a hasana mufida muharrara, akwai abubuwa da yawa masu muhimmanci sosai wanda suke masu fa'ida, wanda ya yi ƙoƙari ya tantance su a cikin littafin. To na uku akwai Muktasaru Sahih Muslim lil Hafiz Abdul Azim ibn Abdul Qawi al-Munziri, wa qad shara'u al-Allama Muhammad Siddiq Hasan Khan al-Qannuji al-Hindi fi kitabin sammahu السراج الوهاج من كشف مطالب صحيح مسلم ابن الحجاج وهو مطبوع. Wannan shi ma an wallafa shi, shi ma talkhisi ne ko iktisari ne da aka yi na Sahih Muslim, wanda an fi saninsa da Muktasaru Sahihi Muslim lil Munziri. Yawanci malamai sun fi ambatansa da wannan, duk da nan ya ambaci wannan lakabin cewa lil Hafiz Abdul Azim ibn Abdul Qawi al-Munziri. To bayan nan sai kuma malam ya kawo nau'i na 20, shine kutubu shuruh, littafai da aka wallafa da aka yi sharhi mahadisai na littattafai da aka wallafa su, hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko yake cewa al-kutubul mu'allafa fi shuruhi sunna kathiratun jiddan. Yace littafai da aka wallafa su da aka yi sharhi na sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna da yawa sosai. Wa hiya mukhtalifatun fi qimatiha wa darajatiha al-ilmiyya, sun saba Wajen ƙimansu da darajansu na ilimi, wato wasu sun fi wasu, wasu sun ɗara ma wasu. Wa min ashhariha, daga cikin wanda suka fi kowanne shahara. Yanzu misali, ɗalibin ilimi yana so ya saya shuruh misali na kutubu as-sunna, kowane ɓangare akwai littafan da ya kamata ya saye su. Misali yanzu yana daga cikin littafai da aka samu na shuruh da aka yi na hadisai wanda malam zai ambata a nan, wanda kuma suna daga kusan su ne wanda suka fi mahimmanci a farko-farko ɗalibin ilimi ya mallake su kafin sauran kutub ɗin. To shine malam na farko ya fara kawo at-tamhid lima fil Muwatta min al-ma'ani wal asanid lil Imam al-hafiz Abi Umar Yusuf ibn Abd al-Barr al-Qurtubi al-Maliki, na at-tamhid da ya sharhi na Muwatta na Imam Malik, wanda yana daga cikin shuruh da suka fi kowanne kuma suka fi su jimawa, domin shi wanda ya sharhin mutaqaddim ne akan Ibn Hajar da ya sharhin Sahih Bukhari, mutaqaddim ne akan shi Imam Nawawi da ya sharhin Sahih Muslim. Kuma Imam Ibn Abdul Barr yana da ba'a sosai a ilimin hadisi, domin yana daga cikin malamai da suka yi hidima mahadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In abin da ya shafi ilimi ne na ulumul hadith, suna daga cikin waɗanda ake komawa zuwa ga littafansu da suka wallafa a fage na ilimin hadisi. Malik yake cewa sharaha fihi Muwatta Imam Malik sharhan hasanan, yayi sharhin Muwatta na Imam Malik sharhi mai kyau, athna alaihi al-a'imma, wanda malamai sun yi yabo sosai akan wannan littafi na at-tamhid, ka qawli mu'asirihi Ibn Hazm al-Andalusi, kamar yadda ɗaya daga cikin waɗanda suka yi zamani da shi Ibn Hazm yake cewa: kitabu tamhid li sahibina Abi Umar Yusuf bin Abdul Barr la a'lamu fil kalami ala fiqh al hadith mithlahu aslan. Yace bai san wani littafi wanda yake tsaransa ba wanda ya yi magana akan fiqhu na hadisi. Yace fa kaifa ahsanu minhu, ya ce ina kuma za a samu wanda ya fi shi. Yace bai san wanda yake daidai da shi ba, saboda Ibnu Abdul Barr ya daga cikin malamai masu insafi, yana daga cikin malamai wanda suke masu insafi sosai a cikin maganganunsu, tare da cewa dan mazhaba ne na Malikiya, amma bayi da ta'assubanci ga mazhaban Malikiya. Yana ƙoƙari wajen tabbatar da abin da suka tabbata na hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wani lokacin yana magana sai ya ga yamilu ila alqawl al-imam Shafi'i, saboda me? Lura da dalili, cewa huwa ma dalil haythu darat, duk inda dalili yayi a gurin yake. To bai da ta'assubanci a cikin akan abin da ya shafi mazhabansa, tare da cewa littafi ne da aka na Imam Malik rahimahullah. Saboda haka wannan littafi ya daga cikin littafai masu mahimmanci sosai na shuruhat na littafan hadisi. Bayan nan ba iya shi ya wallafa na sharhin Muwaɗɗa ba, littafai da yi na sharhin Muwaɗɗa guda biyu ne: akwai al-Istidhkar, akwai kuma at-Tamhid. Sai dai at-Tamhid ya fi ba da muhimmanci musamman akan masail hadithiyya, matsalolin da suka shafi hadisi ya fi yawaita bayani a kai. Amma idan bayani ne akan fiƙihu zalla ba tare da yawan kutsawa cikin masail na hadisi ba, to shine littafi ya fi yawa a cikin littafin sana al-Istidhkar da ya yi na sharhi na al-Muwatta. To na biyu ya ce akwai al-Minhaj bi sharhi Sahihi Muslim bin al-Hajjaj lil Imam Abi Zakariya Yahya bin Sharaf an-Nawawi ash-Shafi'i rahimahullah, wanda Imam an-Nawawi ya yi sharhi na Sahih Muslim, ya sanya masa suna al-Minhaj bi sharhi Sahih Muslim, wa huwa min ajalli shuruhi Sahih Muslim wa ajwadiha. Mali yake cewa kusan in kana neman shuruh na Sahih Muslim babu wanda ya kai shi, ba wanda ya kai shi kyau wajen tartibi na littafin da kuma sharhi na wannan littafin. Yace athna alaihi al-a'imma, malamai sun yi yabo sosai akan wannan littafin, wa wasafuhu bi'izami aw bi'azami albaraka, cewa sun siffanta shi da cewa littafi ne mai ɗimbin albarka.
Ka ƙauli Sakhawi, kamar yadda Imam Sakhawi yake cewa huwa kitabun azimul baraka, ya ce littafi ne wanda yana da ɗimbin albarka, littafi na Imam Nawawi. Kama wasafahu al-Allama Ibn Khaldun bi qawlihi jaa sharhan wafiyan, kamar yadda Ibn Khaldun yake faɗa cewa littafi ne da ya zo da sharhi wanda yake gamamme, wato sharhi wanda yake cikakke. Tabbas Imam Muslim ya yi ƙoƙari wajen sharhi na wannan littafi tare da ambaton wasu fawa'id da yawa wanda suke hadithiyya a cikin wannan littafin, kuma yana ƙoƙari musamman wajen dabdil asma, wato dabdi na sunaye, ya yi wa suna wasali, saboda ya daga cikin abin da ake yawan afkawa cikin kuskure, domin yawanci sunaye ba ijtihadi a cikinsu. Wani lokaci hatta kalmomi waɗanda suke baƙin kalmomi yana ƙoƙari wajen dabɗin waɗannan kalmomi, saboda Allah ya bashi ba'a sosai a wannan fannin. Shi yasa akwai wani littafi da ya wallafa, Tahdhibul Asma'i, Tahdhibu at-Tahdhibu fi ko Tahdhibul Asma'i wal Lughat na shi Imam Nawawi, wanda a cikin littafin na farko sira ya fara yi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan nan a cikin littafin kuma ya yi sira na malamin mazhabansa, wato Imamu Shafi'i, saboda wani lokaci Imamu Nawawi yana da ɗan maili zuwa ga ta'assubanci na mazhab. Wani lokaci za a iya samun matsala wacce take in ta saba wa mazhabansa, la'alla ya ce duk wasu hadisai da aka rawaito ma ba su inganta ba. To wannan yana ɗan maili kaɗan zuwa ga mazhabansa ta Shafi'iyya. Amma sharhin da ya na Sahih Muslim babu irin wannan a ciki, domin ya an fi samun irin wannan cikin littafin sai da ya wallafa na fikihu. Mala yake cewa bai da annahu waqa'at lin Nawawi awhamun idda fil kitab, cewa akwai nau'i na wahami da aka samu yayi a cikin littafin. Nabbaha alaiha jami'u hadhihi al-awraq fi kitabin matbu' ismuhu, ya ce wanda ya hada waɗannan takaddun, wato wanda ya wallafa wannan littafi da muke karantawa, yayi bayani, ya dan faɗakar akan wasu wahami da Imamun Nawawi yayi a wani littafin su da ya wallafa mai suna Annukat ala Sharhin Nawawi ala Sahihi Muslim. Yace jama'atu fihi nahwa mi'ati istidrak ala Nawawi fi sharhihi al-madhkur, wanda yayi masa istidraki wajen guda 100 kan wasu matsaloli da ya tattauna a littafin. To bayan nan akwai kuma Fathul Bari bi sharhi Sahih al-Bukhari lil Imam al-Hafiz Abi al-Fadl Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani al-Shafi'i. Wa yamtazu hadha ash-sharh bi annahu ajallu shuruh al-Bukhari wa a'zamiha ala al-itlaq, cewa babu littafin da aka yi sharhi na Sahih Bukhari kamar wanda ya kai wannan Fathul Bari na Ibn Hajar, haythu i'tana mu'allifu bi sharhi jami'i ahadith sahih, cewa Imam Ibn Hajar ya yi sharhin duka hadisan littafin, wal kalam ala asanidiha, kuma ya yi magana akan isnadin hadisai na Sahih Bukhari ga baki ɗaya, wastikhrajil fawaidi wal ahkami minha, kuma ya fitar da fawaid da wasu hukunce-hukunce da yawa daga cikin littafin, warraddu ala manin taqadaha, kuma yayi raddi akan duk wanda ya taɓa littafin Sahih Bukhari, ya musu raddi, wal jawabi an mushkiliha ila ghairi dhalika min al mazaya, kuma ya ba da amsa akan abubuwan da suke mushkil, wato wanda hukuncinsu ya shiga duhu daga cikin littafai na hadisai da aka kawo su a cikin Sahih Bukhari, da wasu abubuwa da littafin ya yi fice da su. Domin Sahih Bukhari, kamar yadda muka sani, akwai hadisai da yawa mu'allaqat a cikin Sahih Bukhari. To Ibn Hajar ya yi difa'i akan wannan. Akwai littafi da ya wallafa akan iya hadisai mu'allakai da suke cikin Sahih Bukhari, da sunansa Tagliqut Ta'liq na shi Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Yace wa kullu man allafa fi sharhi sunna ba'da Fathil Bari fa innahu yarji'u ilayhi wa yastafida minhu ila yawmina hadha. Duk wanda ya wallafa littafi na sharhi na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to yana komawa zuwa ga littafin Ibn Hajar, kuma yana istifada daga littafin har zuwa yau, domin Ibn Hajar ya yi itikani sosai wajen sharhin Tare da kuma shi ma yana yawan naƙali daga littafin Al-Minhaj, sharhi na Imam Nawawi da ya matsayi Muslim, musamman ma la siyama akan hadisai da aka samu fi mattafaqa alaihi shaykhan. To yana yawan wani lokaci naƙali daga littafin Al-Minhaj na Imam Nawawi. Kuma bayan nan yana daga cikin abin da ya ƙara taimakawa Ibn Hajar wajen sharhin littafi na Fathul Bari shine sarkin Misra a lokacin ya taimaka masa sosai wajen sharhin wannan littafi. Duk wani abin da yake buƙata na takaddu da komai, shi a lokacin sarki na Misra ya waffara masa su, wanda ya taimaka masa sosai wajen samun sauƙi na sharhin littafin. Domin Ibn Hajar a lokacin a Misra tabbas ya samu kulawa sosai na shugabanni a wannan lokacin. Shi yasa wata rana akwai zai tafi wajen ba da ilimi, hakan nan ya fito a kan irin amalanke da ake ɗaukan malamai dai haka a lokacin. Ya zo ya wuce, zai wuce haka, wani bai Yahudi sai ya zo ya tsaya a gabansa. A lokacin sai yake cewa, kuna cewa annabinku ya ce duniya kurkukun mumini ne kuma wa jannatul kafir. Ya ce amma ka duba halin da kai kake ciki, ka duba ni wanda nake ciki. A lokacin sai ya ce masa, ai shi mumini duk irin ni'iman da ya samu a duniya, lura da abin da zai samu na ni'imomi na Allah subhanahu wataala da ya tanada masa aljanna, to duniya duk irin ni'iman da ya samu kama a kurkuku yake. Shi kuma kafiri duk wahalhalu da yake ciki na duniya, lura da irin azaban da yake jiransa a kiyama, to duniya kamar yana aljanna ne. A lokacin wannan Bayahudan, kamar yadda ake hikaitowa cewa ya musulunta a lokacin. To saboda haka tabbas ya samu kulawa sosai na shugaba na Misra a lokacin, wanda hakan ya sa ya samu dama na wallafa wannan littafi kuma ya samu sauƙi cikin wallafa shi, amma ya ɗauki tsawon lokaci wajen wallafa wannan sharhi da ya yi na Sahih Imam Bukhari. Allah ya taimake mu. Insha Allah za mu dakata nan. Karatu na gaba za mu tashi daga sabon mabhath, al-mabhath الثالث المدارس الحديثية في زمن الرواية وأشهر أعلامها, wanda za mu yi magana akan makarantu na hadisi a zamani na riwaya, wato zamani na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zamanin da ya zo bayan su, da kuma wanda suka fi shahara cikin malamai a waɗannan lokacin, wato cikin su waɗanda suke masu waɗannan makarantu. Allah ya taimake mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Wa alaikum assalam.
Malam, ban san ko bayanin zai zo a sabon mabahasi ɗin nan ba.
Na'am.
Ɗazu na ɗan muraja'a kai sai na ga maganar Muhammad bin Sirin wanda aka kamar musulmi a kai cewa wani da ke ce lan yakunu yasaluna anil Islam.
Na'am.
Amma walamma waqa'at fitna qalu sabu rijalahu. To ban san wane ne fitina ne dama bayanin da ke kusa.
Eh, wato lokacin malamai sun duk da sun yi maganganu da yawa akan fitinan. Wasu ke cewa fitinan kashe Uthman ibn Affan radiyallahu an. Wasu kuma suka ce fitina da aka samu na ƙarerayi da aka fara samu, wanda suka fara shigo da hadisai na ƙarerayi cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda dukkan su dai fitina ne. Domin yana daga cikin fitintunu tabbas kashe Uthman ibn Affan yana daga cikin buɗe ƙofofi wanda suke na fitina. Shi yasa daga cikinsu kuma akwai lokacin da Umar bin Khattab radiyallahu an yake tambayan shi Hudhaifatu bin Yaman akan fitina, yake ba shi labari na hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi magana akan fitina. Shine a lokacin sai yake ce masa tsakanin shi Sayyidina Umar da wannan fitinan akwai wata ƙofa. Shine a lokacin sai yake tambayansa, ya ce ƙofan buɗe ta za a yi ko karya ta za a yi? Ya ce ƙofan ba buɗe ta za a yi ba, za a karya ta ne, domin idan aka karya to ba kuma maganar rufewa. To tabbas kashe Sayyidina Umar da su Uthman ibn Affan radiyallahu an yana daga cikin hanya da aka buɗe ƙofofi na fitintunu Wanda a zamanin su kowa ya san Sayyidina Umar. A zamanin sayin lokacin Sayyidina Umar yana kafin ma lokacin ma a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya ba da ya ji shi yana faɗan wani hadisi wanda shi bai sani ba, to sai ya nemi tabbaci akan wannan hadisin a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka kuma al'amarin ya ci gaba har lokacin da ya zama khalifa. Baya bari mutane suna katsalanda cikin al'amura na addini, suna faɗan abin da suka dama. Duk wanda ya faɗi magana za a ce kawo isnadin magananka. To wannan yana daga cikin abin da salaf suka yi, shi yasa suka huta daga wasu fitintunu a zamaninsu. Shi yasa duk wata fitina da ta bullo zamanin sahabbai suna ƙoƙari su ga sun daƙile wannan fitina. Saboda me? Wannan sammu lana rijalakum ne. Yawa ba su ɗaukan ilimi a wajen kowa da kowa sai wanda suka sani. Haka Ibn Abbas wani ya zo yana ba shi labarin hadisai, yana karanta masa hadisai, ko sauraronsa baya yi. Ya ce, ya kai ya Ibn Abbas, ina karanta maka hadisai amma baka sauraron hadisai na? Ya ce, ai mun kasance a da a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna sauraron hadisai, haka bayan rasuwansa. Ya ce, amma yayin da mutane suka farar da abin da suka farar a cikin addini, aka fara shigo da hadisai na ƙarerayi, ya ce ba ma karɓan hadisi sai a wajen wanda muka san shi. A lokacin sai su duba in sun san mutum ko sun san shi da sunna sai su karɓa, amma wanda ba san shi da sunna ba, ba karɓan maganansa ko kuma hadisansa. Na'am.
Malam, sai batun ɗan asha'ira ɗin da suke ce Allah yana kallafa wa bayinsa abin da ba su iya ba.
Na'am. Na'am.
To wane natija suke so su cire ne a wannan maganganun nasu? Gashi da sallama musu.
Asha'ira da suke cewa Allah subhanahu wata'ala yana kallafa ma bayi abubuwan da ba za su iya ba. Abin da suke nufi shine maganansu yana komawa ne zuwa maganan kan maganan cewa Allah subhanahu wata'ala ba yana iya shigar da waɗanda suke ma ba musulmai ba ma aljanna. Shine asalin abin da suke so su kai zuwa gare shi. Kenan ko da Allah ya kallafa ma bayi abubuwan da ba za su iya ba, kenan shi ya kallafa musu. Domin ma'anan zalunci a gurinsu shine at-tasarrufu fi mulkil ghair. Shine zalunci a wajen su asha'ira. Wato ka yi tasarrufi cikin mulkin wani, cewa ka yi juye-juye abin da ba mallakanka ba sai ka yi tasarrufi a ciki. To a wajensu wannan shine zalunci. Amma suka ce Allah subhanahu wata'ala bayansa ga baki ɗaya mallakansu ne. Kenan a kan maganansu sun gina cewa Allah yana iya azabtar da annabawa. Bayan nan kuma Allah yana iya azabtar da, yana iya sanya su Fir'auna da su Hamana ma aljanna. Akan abin da suka faɗa suka ce Allah subhanahu wata'ala la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alu. Kuma bayi dukkan su mallakansa ne, duka halittunsa ne, mallakansa ne. Saboda haka babu wanda zai tambaye shi. Bayan har suna kafa hujja da wani hadisi, law anna Allah azaba ahla samawatihi wa ahla ardihi lakana ghayra zalimin lahum. To shi yasa aqida ta asha'ira tana daga cikin munanan aqidu waɗanda suka rusa aqidu da yawa na musulunci. Kuma bayan nan irin abubuwan da asha'ira suka yi, mafiya yawan sufiya duk cikin asha'ira suke. Tasawuf da ash'ariyanci. Dama shi asha'ira asalin wanda ya zo da mazhabar ya zo da ita ne domin daidaito. Yana son ya daidaita tsakanin minhajin Ahlus sunna ne da na yan bid'a, sai ya tabbatar kuma ya kore. Shi yasa minhaji ne wanda yake rudani yayi yawa a cikinsa. Shi yasa da zai zo yake magana, su suke magana akan abin da ya shafi at-tahsin wa taqbih, matsala ta at-tahsin wa taqbih, cewa shin hankali yana iya hukunta abu kaza mai kyau ko abu kaza mara kyau, ko kuma sai da dalili na shari'a. Yanzu misali, da ce shari'a bai zo ya tabbatar mana da zalunci cewa mummunan abu ba, cewa shin hankali yana iya hukunta cewa zalunci mummunan abu ne, adalci kuma kyakkyawan abu ne, amma zalunci abu ne wanda yake mara kyau, shin shari'a hankali yana iya hukunta wannan ko baya iya yi?
Asha'ira suka ce hankali ba zai iya yi ba, sai dalili na shari'a ya zo ya tabbatar da cewa zina haramun ne kafin zina ya zama haramun. Sai dalili na shari'a ya zo ya tabbatar da cewa zalunci haramun ne kafin zalunci ya zama haramun. Amma hankali baya hukunta wannan a gurinsu. Su kuma Mu'tazila a gefe guda su kuma suka yi guluwi, su kuma suka ce hankali yana hukunta cewa abu kaza mai kyau ne ko abu kaza mara kyau ne, kuma Allah yana iya kama ka da shi ko bai aiko maka manzanni ba. Suka wajabta wannan akan Allah. Su kuma Ahlus sunna wal jama'a suka tabbatar da cewa mai hankali yana hukunta abu kaza mai kyau ne ko mara kyau ne, amma Allah ba zai kama ka da laifi ba har sai ya aiko maka da manzo. Allah ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. To saboda haka wannan kaɗan daga cikin abubuwa, akwai abubuwa da yawa da suka yi na ta'adi a musulunci. Shi yasa yana daga cikin mafi abin ban mamaki kaga mutum yana ɗauko Asha'ira yana cewa Ahlus sunna, wanda barna suka yi a cikin sunna, kuma ana kiransu ana ce wai Ahlus sunna wal jama'a. Na'am. Wa alaikum assalam.
Wanda ya yi talhisu Sahih Muslim Abu Abbas.
Eh, amma dai wannan ba shi ba ne. Shi wannan Abul Abbas Al-Qurtubi ba shine mai sahibu tafsir ba. Yau akwai sahibu tafsir wanda yake Aljami, littafin Aljami da yayi na Aljami fi Akamil Qur'an ko na Imam Al-Qurtubi. Domin shi ta garin Qurtuba gari ne, yasa ta shi ma Ibn Abdul Barr ana ce masa Al-Qurtubi, shi ma saboda nisba ce zuwa ga wannan gari na Qurtuba. Shi yasa nisba ce kawai zuwa wannan garin. Haka akwai kuma wanda shi ma ya wallafa littafi a Tadhkira fi Ahwalil Mauta wal Akhirah, shi ma duk Qurtubi ne. Wallahu a'lam, duk da dai mutum ya bibiyi sunayensu da alkunyansu zai ga bambance-bambance da ke tsakaninsu. Na'am.
Shi duk yanzu kai ma ba ka bayani a hadisan a littafin tawakkula ko ana samun intanet kuma musulmi.
Eh, a littafin fi ma yabdu shine littafin ana samun shi. Eh, ana samun wannan istidrakat da yayi, ana iya samun littafin. Domin irin wannan ko
Me bambancinsa da sauran hadisi da wanda yana da hadisi da duka shi wancan ya bayani alfaz ɗin minan nabi sallallahu alaihi wasallam, amma ma'ani ne shi kuma sauran ahadisi ɗin ya ina an
A sauran hadisai wannan bayani ne daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawa Allah, annabi sallallahu alaihi wasallama duk abin da zai faɗa wannan bayani ne daga gare shi da Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan Alqur'ani, sai kuma shi ya zama shine mubayyin, domin ya fahimci dukkan saƙon Allah subhanahu wataala da yake cikin saƙon da yake cikin littafi na Alqur'ani. Shi yasa Allah yake cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas. Shi albayan minan nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za a yi samu hatta cikin sahabbai wani yayi bayani akan wasu abubuwa na shari'a, amma kuma ba zai dogara akan wannan fahimtar ba sai ya bijiro da shi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka wannan bayani ne daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma shi ma duka ana ɗaukan sa a matsayin wahayi. Na'am. Na'am, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.